Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Sannu Ba Ta Hana Zuwa, kashi na 11. Wanda Hausawa suka ce kam sai dai a daɗe ba a je ba, marubuciya Billy Esbury. Ita ce ta rubuta wannan labari. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alheri. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da sauri ya cin mata yana kiran sunanta, tsayawa ta yi tana jin zuciyarta kamar ta faɗo saboda takaicin faɗa masa sirrinta da ta yi. Ashe dama shi ba santa yake yi ba tun da ya iya yi mata dariya a daidai wannan lokacin da ya kamata a ce dukkaninsu suna cikin damuwa. Ƙarasowa wajen ya haɗe da riƙe hannu kunnuwansa yana gimtsa dariyar da ke neman sake fito masa ya ce, "Yi haƙuri matata, na tuba, kin ji?" Kwalalo idanuwa waje ta haɗe da girgiza kai irin baka san abin da kake yi ba ta ce, "Malam, matarka fa ka ce, kar ka manta yanzu na gama faɗa maka cewa an tsayar mani da mijin da zan aura kuma har ya biya sadaki, kwanaki kaɗan suka rage a ɗaura mana aure, amma ka aza mani dariya saboda ka san kai ɗin ba da gaske na ba, shi yasa baka damu ba. Dama na san ba za ka iya aure na ba tunda ba ni da ilimin boko, kawai ka faɗa haka ne don ka yaudare ni." Subhanallah Rashida, me yake cewa hakan? Ni fa ina mamaki ne akan yadda baki san cewa ni ne mijin da zai aure ki ba. Ki tuna ke ɗaliba ta ce. Idan babu soyayya ta ya kike tunanin zan iya zaunawa ina bibiyar ki haka? Ni da yake gani ban taɓa soyayya ba kuma ban taɓa ba wata mace dama ta shiga rayuwata ba sai ke, to don me zan yaudare ki Rashida? Ita soyayya babu ruwanta da ilimi ko akasinsa, kawai shiga take yi a zukatan da Allah ya ga cancantar su da juna. Ki yi haƙuri da ban jira amsar da za ki bani ba na gabatar da kaina wajen iyayenki. Wallahi Rashida, son ki nake da gaskiya kuma auren ki nake son na yi ki zamo mallaki na kuma uwar 'ya'yana. Da Allah malam ka daina faɗar haka, ka daina ƙoƙarin cusa min son ka a zuciya. Waɗannan kalaman naka za su iya sake jefa ni cikin maraicin rashin ka a lokacin da na zama mallakin wani. Tun ranar da ka furta mana kalmar so nake shan wahala domin duk motsin da zan yi ina tsinkayo sautin kalmomin a kunnuwana. Me yasa za ka nemi sake tura ni cikin damuwa da waɗannan zantukan naka? Amma Rashida, me yasa baki tambayi baba ko waye ya zaɓa maki ba? Saboda bana son na san ko shi waye, ko da ni ne Rashida? Ta yaya ma zai zamana cewa kai ne? Tunanin faɗa mata komai saboda ya kawo ƙarshen wannan jayayyar tasu tunda ya fahimci ba ta da wata masaniya akan komai. Gyara tsayuwarsa ya yi sannan ya shiga labarta mata abin da ya faru ranar da ya zo gidansu, wanda shi ne silar da ya kai mahaifinta a makarantarsu. Daga nan ne kuma ya gano shi ɗin abokin mahaifinsa ne da ba shi da lafiya ne har zuwa jiya suka je dubo shi. Shi kuma dama ya sanar da mahaifinsa cewa yana son ya nuna masa aurensa, kuma kasancewar aminai ne sosai ya sa mahaifinta ya amince. Nan take aka yi komai aka gama bisa amincewar iyayenta da kuma nashi. Yana kaiwa nan ne ya numfasa haɗe da cewa, "To Rashida, kin ji abin da ya faru kuma ina fatan za ki amince da ni 100% ki aure ni." Cike da mamaki wata iriyar kunya ta rufe Rashida don gaba ɗaya yadda ya bata labarin haka ta ji baba yana ba umman shi ummanta, amma a rayuwarta ba ta taɓa kawowa shi ɗin ba ne. Wani irin farin ciki ne take ji a ranta mara misaltuwa. A hankali ta buɗe baki tare da sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, "Ka yi haƙuri malamina, Sannan ta bar wajen a guje, dariya yana binta da kallo har ta shige gida. Wani yaro ya kira tare da bashi ledar da ke hannunsa ya ce ya shiga wancan gidan ya kai ma Rashida, sannan shi kuma ya wuce zuciyarsa fal cike da farin ciki. A ɓangaren Yaya Hauwa kuwa, wato mahaifiyar Nuruddin, kasa amincewa da kuma nutsuwa ta yi akan komawar yaron ta garin saboda yarinyar da za ya aura, sai take ganin kamar duk abin da ya samu yanzu ita da iyayenta zai baiwa. Hakan ya sa ta yanke shawarar zuwa wajen wani malamin tsibbu, ta ce tana so tun kafin a yi auren a saka mai tsanarta sosai ta yadda ko da ranar ɗaurin aurensu ne ba zai yarda ya aure ta ba, sai a mai soyayyar da yake yi mata akan 'yar ƙanin mahaifinsa wato Munirat. Duk iya tsibbu da bugun ƙasar da malamin zai yi yayi don ganin ko zai iya cin nasara, amma kasa yayi. Daga ƙarshe sai ma ce mata da yayi ta tafi don babu abin da zai iya, domin wannan auren ko tana so ko ba ta so dole a yi shi, saboda a rubuce yake cikin kundin ƙaddarar yaronta da babu wanda ya isa ya hana ko kuma ya sauya hakan, wanda kuma duk ya yi yunƙurin hanawa to tabbas babu ko shakka zai mutu, don ba zai iya ja da alƙawarin Allah ba. Cikin rashin amincewa da zancen malamin, Yaya Hauwa ta ce, "Haba malam, cike fa da yarda da aminci muke kawo buƙatunmu zuwa gare ku, sai kuma a ce da kanku za ku wargaza wannan yardar da muke da ita a kanku. Wallahi ba na son ya auri yarinyar nan, don Allah ka sake dubawa ko akwai yanda za a yi." Jinjina kai ya shiga yana kallon gefe-gefensa kafin ya fara kiran wasu kalar sunaye. Ya jima yana surutansa kafin ya sake baje duwatsun da ke gaban shi. Ɗago kansa ya fuskarsa a ɗaure ya ce da ita, "Ɗauki ɗaya." Hannunta na rawa ta ɗauka ta miƙa masa, ya jawo wani tire da ke cike da ƙasa ya ajiye a gabansa. Tsakiyar tire ɗin ya aza dutsen tare da yin rubutu saman ƙasar. Ya kwashe fiye da mintuna 5 yana ta abu guda, sai faman zufa yake. Can ya shafe rubutun da ya yi tare da ɗago kansa yana nuna ƙasar da ke cikin tire ɗin ya ce, "Duba ki gani." Tana dubawa ta ga hoton Nuruddin shi da Rashida, lokaci ɗaya ya riƙe kunnuwa yana ba ta haƙuri. Da sauri ta dafe ƙirji tana faɗin, "Na shiga uku ni kulwa. Malam, ka ga abin da yaron nan ke yi a gabanta tun ba a je ko ina ba. Don Allah malam, ka yi wani abu. Ba zan iya jurewa ganin hakan ba." Murmushi malamin tsibbin ya yi kafin ya ce, "Fiye da haka sai kin gani, kawai ki tashi ki tafi. Bayan auren ki dawo mu ma san abubuwan da za mu yi, amma wannan ba za mu iya komai ba." Babu yanda za ta yi, dole ta miƙe jiki ba ƙwari ta ji ya ce, "An buƙaci ki ajiye kuɗin sadaka kafin ki tafi." Cikin zafi da takaici ta buɗe jakarta ta ciro ₦3,000 ta ajiye masa. Sannan ta fito kamar za ta tashi sama tana faɗin, "Wannan ai shi ake kira da asara. Maƙaryacin banza da wofi, me ba zai yi ba a duniya? Ai wallahi ba don wancan shashashan Aliyun da ya kwatanta mini wajenka kuma ya ce aikinka sha yanzu magani yanzu ba ne, babu abin da zai kawo ni nan, dan na san dama ba komai irin ku suka iya ba. Malam, baka da imani shi ya fi dacewa da wannan aikin. Na zo nan ne asarar kuɗina ga banza." Har ta isa gida faɗa take yi tana ƙarawa saboda jin zafin kuɗinta da aka amsa a banza kuma ba a yi mata aikin da take so ba. Nafef na ajiye ta ta buɗe jaka ta turo kuɗi ta bashi. Baffa Ali da ya fito daga masallaci yana hango ta ya washe baki haɗe da nufo inda take yana faɗin, "Sannu da zuwa Yaya Hauwa." Rufe jakarta ta yi haɗe da banka masa wata iriyar muguwa harara, sannan ta ce, "Ka salam mai Nafef ɗin nan a cikin kuɗina." Ta wuce abinta babu yanda ya iya. Tunda ta tafiyar ta dole ya ciro wata damuƙaƙƙiyar 500 ya miƙa mai Nafef ɗin ya ce, "Ungo."
Bawan Allah, cire kuɗinka ka bani canji. Mai napep ɗin na amsa ya tada kekensa haɗe da cewa, ai ba haka na ɗauko ta ba. Eh wallahi dan ma ban ce da 50 ba wannan tsayin da aka sa ni. Yana gama faɗa ya ja kekensa ya bar wajen. Da sauri Baffa Ali ya cin mata daidai ƙofar shiga gida yana faɗin, yaya Hauwa, waɗannan ne kuɗin kuma ki waɗanne kuɗin kuma kike bi na da kika sa ni asarar miƙa kuɗin da nake da su gaba ɗaya? Shi kuma tsabar rashin mutunci wai har ₦500 ya karɓa, kuma wallahi ita kaɗai ce gare ni. Yau ina zance na kai adana min silalla na kai a ɗan silala min wake da wannan kuɗin, amma an raba ni da ita. Ai ni bai burge ni ba ma dan ba haka na so ba, so na ya karɓi duka a hannunka. Idan ka hana shi ciko ya cire hular ka ya je da ita. Ya ce, ya Hauwa, me yayi zafi haka? Allah ya baki haƙuri. Yanzu dai mu ajiye wannan maganar. Ya kika ga malamin? Ina dai komai an gama ko? Kallon shi ta yaɗe da yaƙi ya ƙora, hakan ya sa shi ma ya saki murmushi a zatonsa an dace. Ya ji ya dace. An ko dace Ali, ai har an raba su yanzu kawai ka ƙaddara ma har ya auri ɗarka ya gama. Sake washe baki ya yi haɗe da cewa, ai na faɗa miki aikin shi yanzu sha yanzu magani yanzu, dan ko kina da ko kina da kumfar baki ga inda za a yi miki maganin matsalar ki cikin sauƙi. Sai da ta daure fuska sannan ta juyo tana kallon sa ido cikin ido, ranta a ɓace ta ce, eh na kwa gani Ali, amma ina tabbatar maka da cewa ni ma cikin sauƙi za ka biya ni kuɗina da ka sa ni asarar su ga banza a wofi. Saboda rashin mutunci Ali ni za ka yaudara, ka tura ni wajen matsiyaci talaka da bai san komai ba sai karɓe mani kuɗi a banza, kuma a ce abin da nake so ba zai yiwu ba. To wallahi ka ji na rantse maka kuɗina ko sisi ba zai yi ciwo ba. Sai ka biya ni. Tana gama magana ta wuce abinta. Tsaye Baffa Ali yana kallon ta cike da mamaki kafin ya yi hanzarin bin bayanta. Yaya Hauwa, ni fa ban fahimci me yake nufi ba. Ta ce, oho, ni ba abin da ya dame ni, ka ji na faɗa maka sai ka biya ni kuɗina ko in ɗebe su a jikin waccan gulmammiyar 'yar taka ko na rage zafi. Haba yaya Hauwa, me ya kawo zancen 'yata a nan? Don Allah ki yi shiru kada a fahimci abin da ke faruwa. Me ya dame ni da ko an ji ɗa dai nawa ne, kuma na ce ba na buƙatar wacce zai aura masa, amma an ƙi a fahimce ni. To ina ruwan mutum da duk matakin da na ɗauka? Ka ga ni ka je duk yadda za ka yi ka haɗo mani kuɗina in koma wajen malam baka da imani. Na san shi kaɗai ne ke iya maida abin da ba zai yiwu ba ya yiwu. Wa iyazu billah. Hauwa kam kin yi nisa, kina buƙatar addu'a. Duk wani mai saɓo yakan ɓoye baya son kowa ya sani, amma ke ƙarar kike nuna mutane don ba kya tsoron Allah da ya yi ki ma balle ɗan adam. Ubangiji Allah ya shirye ki da duk masu hali irin naki. Da gudu ta ƙarasa cikin zauren nasu tare da tsayawa tana fitar da nishi a hankali. Murmushi ta yaɗa da sa hannuwa ta sake rufe fuskarta. Alhamdulillah ta faɗa tare da sake leƙowa tana hango shi daidai lokacin da ya miƙa wa yaron ledar. Sannan ya juya ya koma ta hanyar da suka biyo. Da sauri ta koma ita ma cikin gida tana faɗin, wai ko dai mafarki nake yi? Dai lokacin ta ƙaraso tsakar gidan Umma na jin me take faɗa ta ce, me kuma kike tambaya, ko mafarki kike? Cikin farin ciki ta ƙaraso inda take zaune tana gyaran wake ta ce, babu komai ummata. Anya Rashida, gaskiya da walakin goro a cikin miya wannan farin cikin na ga kina yi. Kafin ta rufe baki sai ga yaron da malam ya aiko ya yi sallama haɗe da cewa, wai gashi in ji Malam Idris ya ce a ba Rashida. Kallon yaron Umma ta yi sannan ta maido kallon ta ga Rashida da ta sunkuyar da kai ƙasa. Murmushi Umma ta yi sannan ta miƙa hannu ta karɓi ledar haɗe da cewa, ka ce an gode. Har ya juya zai fita Umma ta kira shi ta warware yaɓar gefen zaninta ta ciro ₦50 ta miƙa yaron ta ce, ka ce masa an gode ka ji.
Ki bar su Umma, ai har ya wuce, na gode. Yaron ya faɗa tare da ficewarsa da gudu. Ikon Allah, ka ga yaro mai tarbiyya, Ubangiji Allah ya maka albarka kaji. A can cikin zaure ya amsa da amin sannan ya ficewarsa. Juyowa Umma ta yi tana kallon Rashida da ke duke tana taya ta tsince-tsincen wake, tana ji za ta yi magana da sauri ta miƙe tana cire jakarta da ke kafaɗarta ta shige ɗaki don ta san babu abin da umman tata ba ta sani ba. Ita dai Umma abin nan dariya ya so ya bata wayar Rashida ce da jin kunya. Allah ka sake shirya mana, ta faɗa sannan ta ci gaba da gyaran wakenta. A can cikin ɗaki kuwa Rashida kasa tsaye da kanta da murmushin da take yi ta yi a kan katifarta tare da mulmulawa ta jawo filo ta rungume tana dariyar da Umma ba za ta iya ji ba, ta runtse idanuwanta haɗe da furta "I love you, malamina." Sai da ta gama sambatunta tukuna ta tashi ta cire yunifom ɗinta ta sanyo doguwar riga ta fito don taya mahaifiyarta aiki. Sosai muke kallon sauyin walwalar da 'yar tata ta samu tare da farin cikin da take ciki, wanda ba ko shakka ta san abin da take tsammanin rasawa ne a kwanakin baya ta samu tabbacin samunsa. Dariya ta cikin tsokana da nuna cewa ba ta san abin da ke faruwa ba ta ce, "Rashida, ni ko wai me tsakaninki da wannan malamin naku da ya aiko miki da saƙo ɗazu? Gashi can ma akan kujera na ajiye har babanki ya dawo." Sai da ta yi dariya sannan ta ce, "Kai Ummata, ai kun san komai." A ni kan ban san komai ba, amma dai yanzu a bani labari in sha. Dan na ga alamar farin ciki ya bambanta ranar yau da ta sauran ranaku ukun da suka gabata. Faɗa min me sirrin 'yata. Dariya ta sake yi haɗe da cewa, "Kai Ummata, na fahimci komai nake yi kina sane da shi, ƙyalewa kawai kike yi. Eh mana, ai duk uwa takan bambance tsakanin farin ciki da kuma damuwar 'ya'yanta. Wasu lokutan kawai tana yin shiru ne har zuwa lokacin da take tunanin gazawa za ta iya bayyana a tattare da su. A wannan lokacin take zamewa jigo kuma garkuwa a gare su har zuwa lokacin da jarumta za ta zamo mabayyaniya a gare su. Duk da ban takura ki ba wajen sanin halin da kike ciki, a koda yaushe nakan roƙi Allah da ya gaggauta yaye miki damuwarki kuma ya matso miki da farin ciki mara misaltuwa, kuma alhamdulillah yau na tabbata Ubangiji ya karɓa mu." Ta ce, "Allah sarki Umma, tabbas Ubangiji ya amsa miki addu'arki ga 'yarki don ko ya yaye mata damuwarta kuma ya saka ta cikin farin ciki da baya misaltuwa. A da ba na iya bambance soyayya da shakuwa sai ranar da Malam Idris ya furta kalaman soyayya gare ni. A ranar ne na san meye so kuma meye shakuwa. Na fahimci gaba ɗaya soyayyar da rabe rabanta. Ko da na aure shi babu so da ƙauna a ciki, shirme ne kawai nake yi. Gashi na ji na yi wa kaina damar da zan iya zaɓar wanda nake so. Son rayuwa da shi ta hanyar bawa baba zaɓi akan duk mijin da ya aura min. Hakan ne ya jefa ni cikin matsananciyar damuwa da kuma rashin madafa har nake tunanin farin ciki na ya tafi kenan har abada. Ashe ban san cewa wanda ya kawo sadaki na kuma nake kallo a matsayin zaɓin da mahaifina ya yi mini shine wanda zuciyata ke so. Nan take na yanke wa kaina hukuncin nesanta kaina da muradin zuciyata saboda in samu damar yi wa mahaifina biyayya. A ƙoƙarin yin haka ne Malam Idris ya walwale min zare da abawa har na fahimci cewa shi ne wanda ya kawo sadakina kuma shi ne wanda zan aura." Ta ƙarasa maganar tare da miƙewa tana kwashe kwanonin da ta gama wankewa. Murmushi Umma ta yi sannan ta ce, "Ikon Allah, ai abin da baki sani ba, tun kafin mahaifinki ya san alaƙar da ke tsakaninsa da mahaifin yaron ya yanke shawarar bashi aurenki, kuma ranar Juma'an da ya je makarantar ku wannan maganar ce ta kai shi wajensa. Amma saboda Allah ya riga ya tsaro komai yanda yake son yin sa, shine kafin ya nasarar Kafin ya sanar masa da cewa ya ba shi auren ‘yarsa, shi da kansa ya faɗa iyayensa a nema masa aurenki. Tabbas Allah shi yake al'amarinsa a yanda ya so a kuma lokacin da ya dace. Domin a ranar ne ni ma Malam Idris ya furta cewa yana sona. Wanda a ranar ne kuma na ce baba ya zaɓa min duk wanda yake so ya aura. Ce to kin gani yadda komai ya faru cikin sauƙi. Ke ce kawai kika wahalar da kanki, da a ce ranar kin sanar da ni komai, to da baki sha wahala ba. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninku. Amin, ummata ta faɗa tare da rungume ta. Girgiza kai umma ta yaɗa da naɗa mata hannu a baya ta ce, ja'irar yarinya. Ni cika ni tun da ke kin zama ruwa biyu, yau kunya gobe rashinta. Allah ya shirye ki. Haka suka ci gaba da aikace-aikacen gida abin gwanin ban sha'awa. Tamkar ba ya da mahaifiya ba, saboda yadda Umma ta sakar mata fuska ta bata damar yin hira da ita sosai saboda ta samu damar nazartar kalaman 'yar tata a cikin maganganun da suke yi. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.